Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu tattauna game da OS module a cikin Python. To na sha na faɗa cewa za mu yi bidiyo game da OS module domin mu ga yadda ake amfani da OS module, okay? So OS module module ne a Python wanda yake ba mu daman accessing host operating system ɗinmu. Bi ma'ana, in this case ina amfani da Windows 10 ne, so OS module a cikin Python zai bani daman accessing wannan Windows 10 ɗin a cikin Python code ɗina. Bi ma'ana, ka rubuta program wanda zai yi wani abu wanda ya shafi operating system ɗinka, so kana buƙatar wannan OS module. So a taƙaice OS yana nufin operating system, not just in Python but generally in computer science. In kun ga an ce OS, ana nufin operating system, kuma operating system is a system software that manage and coordinate the activities of a computer hardware and its application softwares, okay? So wannan kenan. So shine ainihin kwakwalwan computer, ko mu ce ruhin computer ɗin, okay? Idan babu operating system, babu computer, saboda lokacin da kake running wani program, operating system shine yake managing wannan. So in the case of process management, operating system shine yake bayar da wannan dama. In the case of memory management, in the case of other things like booting, all of those things, okay? So operating system yana taka rawa a wajen abubuwa da dama a cikin computer system. Shi yasa ni nake kiran shi da ruhin computer. Idan babu OS, babu computer, okay? So ba tare ɓata lokaci ba, na yi creating folder a cikin YouTube folder ɗina inda na saba kawo mana project da muke yi, okay? So ga OS module, sannan kuma a ciki ina da node.txt da kuma osmod.py, okay? So zan je in buɗe wannan folder a cikin code editor ɗina inda nake amfani da VS Code a matsayin code editor ɗina. Ga wanda suke amfani da PyCharm ko Atom ko kuma Sublime Text Editor, so za ku iya yin the same process abin da na yi, okay? So now ga node.txt na, ga kuma osmod.py ina, sannan kuma ga wannan folder ta OS module ɗina, okay? So a cikin node.txt ɗin nan na yi rubuta bayanin abubuwan da za mu tattauna game da su, inda na ce the OS module is a library in Python that allows us to gain access to the host operating system. In this case muna amfani da Windows 10 ne, so Windows 10 ɗinmu ita ce host operating system ɗinmu, okay? So yana ba mu damar mu ga current working directory, mu yi creating new directory. So directory, ka kaddara ana nufin folder ne, okay, ko kuma wani path, okay? So yana ba mu damar mu yi listing files da kuma directory a cikin wannan operating system ɗin namu, okay? So to use the OS module, we first need to import it. Domin mu yi amfani da OS, muna buƙatar mu import ɗin shi, okay? So zan koma cikin osmod ɗina.py, sannan za mu ce import, okay, ku ɗan gafarce ni, in rubuta import OS, okay? So mun yi importing ɗin shi now. So we can say os dot, kamar yadda kuke gani ina da abubuwa da dama, an ce other function callable, wayansu functions ɗin da za mu iya amfani da su, okay? So now OS, kamar yadda kuka sani, na ce yana ba mu damar mu accessing computer ɗinmu. In this case Windows 10 muke amfani da shi. Idan kana amfani da Windows 7 ko Windows 8, the same thing, za ka iya accessing wannan Windows ɗin using Python code, okay? So domin ganin abubuwan da OS yake yi, za mu rubuta print, okay, dir. Dir yana nufin directory, ko mu ce dir, za mu sa OS, okay? So yanzu muka yi running code nan, zai ba mu duk wayansu functions da za mu iya amfani da shi a ƙarƙashin OS, okay? Za mu iya cewa OS dot, kamar yadda kuke gani akwai irin su dash, ko in ce underscore environ, akwai dash, ko in ce underscore all underscore. Kamar yadda kuke gani muna da underscore exist, muna da os.abort, muna da os.abc, os.closerange, .close, .chmod, .chdir. Kamar yadda ke gani duk wayannan they are all method, ko ce functions ne wanda za mu iya amfani da su wajen yin amfani da OS module ɗin mu a cikin Python code ɗin mu, okay? Akwai irin su list dir, list directory kenan, akwai irin su name, akwai mkdir, make dirs, okay? Akwai irin su da yawa dai kamar yadda ke gani, ga irin su pipe, okay? So duk wayannan su ne methods, ko ce functions ɗin da za mu iya amfani da su using the OS module, okay? So So abin da zamu fara yi shine muna so mu fara nemo current working directory din mu, okay? Inda kamar yadda kuka sani, ga wanda suke bibiya na game da ethical hacking, akwai wani command da ake kira da pwd, wanda yana nufin print working directory, okay? So zai ma printing working directory a folder da kake, okay? So shi ma the same thing with this os module, zai baka daman nemo directory din da muke yanzu. Domin mu haka, zamu ce os dot get cwd, get working directory, okay? So wannan kenan. Yanzu idan muka yi running wannan code ɗin, za ku ga cewa bai bamu komai ba, amma idan muka yi printing din shi kai tsaye, zai bamu wani abu, okay? Now so za mu ce kai tsaye mai printing din shi, okay? Za mu ce print, okay, os.get current working directory. Idan muka yi running wannan code ɗin, za ku ga cewa ya dawo mana da current working directory ɗinmu, okay, current folder ɗin da muke ciki yanzu a wannan Python code ɗin. In kun lura, muna cikin OS module ne, okay? Folder ne ga ta OS module. Haka zalika a cikin file explorer muna cikin folder nan ta OS module kamar yadda kuke gani, okay? Ga ta OS module. Muka shiga a nan, Python code ɗin mu yake da kuma node.txt. Shi yasa yanzu ya dawo mana da wannan current working directory. Wannan shine command ɗin os.get current working directory, ko mu ce get cwd, okay? So wannan kenan. Kaga dama zaka iya saving din shi a matsayin variable. Misali, a madadin mu ce print, za mu iya cewa za mu ce current underscore dir is equals to os.get current working directory, okay? So yanzu domin printing za mu ce print current dir, okay? So yanzu muka yi running, the same thing zai bamu ga wancan. Kamar yadda ke gani, ya ce muna cikin C drive, users, cyber exploit, desktop, YouTube, muna cikin wani folder mai suna OS module, okay? So wannan shine command na farko, ko ce function na farko wanda zamu yi amfani da shi a cikin OS module ɗin, okay? So akwai abubuwa da dama, okay? Akwai commands da dama inda na yi, kamar yadda kuke gani a nan farko, inda na yi printing, misali na ce print dir, sannan muka sa OS, okay? OS, okay? So anan zai dawo mana dukkanin abubuwan da zamu iya yi kamar yadda na muku bayani a baya. So yanzu mun yi na get current working directory. Idan kuka duba anan, za ku ga cewa muna da wannan command ɗin, gashi ana get current working directory, gashi anan, okay? So zamu iya yin abubuwa da dama irin wajen creating folder, create folder, sannan zamu iya listing folder, mu yi listing directory, me da me a cikin wannan directory din, okay? So ina tunanin shine ma zamu yi na gaba, okay? So bari ne commenting wannan saboda zai kasance yana guiding din mu ne, okay? So abu na gaba da nace shine muna so mu listing directory, zamu ce list underscore dir, okay? Zamu ce is equals to os dot akwai wani function, ko in ce wani function wanda yake da shi wanda zamu kira shi da list dir, okay? List directory kenan, okay? Yanzu idan muka yi printing list dir ɗin nan, okay, zamu ce print list dir, wannan mai underscore din, tunda shi muka yi creating din shi a matsayin variable din mu a nan wajen, okay? To za ka ga cewa muna listing abubuwan da suke wannan current working directory din. Current working directory din mu shine OS module. So in muka ce muna listing, zai muna listing node.txt da kuma osmod.py, okay? So bari mu running dai ku ga abin da zai dawo mana da shi. Kamar yadda kuke gani, ga print statement na farko wanda ya muna printing working directory din mu, sannan kuma ya muna listing wannan directory, ya ce akwai node.txt, sannan muna da osmod.py, okay? So akwai commands da dama irin su kuɗan gafarce ne, bari ne commenting wannan, control KC, okay? Na'am, so akwai irin su kamar yadda na ce make directory ko kuma change directory. So kafin mu kai ga changing directory, ina so mu creating a folder wanda zai canza mana directory. So abin da zamu yi shine zamu ce wanda zai mana creating new directory, ku gafarce ni, zan ce new directory, new underscore dir is equals to os dot mkdir. Wannan shine command din creating directory, sannan zamu rubuta sunan directory din, okay? Yanzu zan kira folder main, okay? Wannan ita ce folder din, okay? So yanzu misali zan yi printing new dir, okay? So abin da zan yi, zan yi running code din nan. Na so kamar yadda kuke gani, ya dawo mun da cewa none, okay? No need in yi printing din shi kenan. Amma idan kuka lura ga cewa ya muna creating new folder a nan mai suna main. Haka zalika in ka koma cikin file explorer, aka ga wannan folder ta main, okay? So amfanin mkdir kenan. Mkdir yana baka daman creating new folder ne ƙwaya ɗaya kacal, okay? So wannan kenan.
So bai kamata ma in yi printing din shi ba, shi yasa da na run din shi za ku ga cewa ya bani none. Okay, so abin da zan yi shine zan yi commenting wannan shi ma. So akwai wani command again wanda shi ma directory ne, wanda zai ma creating directory, sannan a cikin directory ɗin nan zai ma creating another new sub directory. Okay, so zan kira shi da os.makedirs. Okay, so kun ga akwai bambancin wancan mkdir da kuma makedirs. Makedirs abin da yake shine zai ma creating, misali za mu creating folder main 2 slash, sai mu rubuta sunan sub directory ɗin da muke so ya muna create, za mu ce sub_dir. Okay, so wannan kenan, wannan shine directory ɗin da zai, amma bari mu running dai ku ga abin da zai mana. Okay, za mu run code. So in kun lura bai dawo mana da komai a matsayin an sama ba, amma idan kuma ku duba a ƙarƙashin, a ko a gefen hannun hagu, ga cewa muna creating folder ɗin nan main 2. Haka zalika idan muka shiga ta file manager muna da wannan main 2 ɗin nan, sannan kuma idan muka shige ta za ga cewa muna da subdir a ciki. Okay, so bambancin make dir da kuma make dirs da kuma mkdir kenan. Okay, mkdir yana ma creating new single folder ne, sannan kuma make dirs yana ma creating folder da kuma sub folder a cikin wannan folder. So za ta iya kasancewa in a three format, ba lallai sai folder guda biyu ba. In ka ga dama ka iya ƙara sa slash a nan, ka ƙara rubuta sunan a directory ta uku, so zai ma creating ɗin shi respectively. Okay, so wannan kenan game da make dir. Okay, make ce make dirs. Okay, so akwai abubuwa da dama irin su misali kana so kai changing directory. So yanzu muna so mu samu working directory ɗin mu. So abin da za mu shine za mu uncommenting wannan, mu ce current working directory shine ya mana printing. Yanzu kamar yadda kuke gani muna cikin OS ne. Okay, so daga OS ne, tunda mun yi creating folder main ko kuma main 2, za mu shiga cikin main 2 ɗin nan using command ba tare da mun je mun shiga using our mouse ba. So abin da za mu shine za mu ce os.chdir change directory kenan. So za mu specifying path ɗin da muke so mu shiga. So a path na farko shine za mu fara tun daga C drive, za mu ce C column slash users, okay, slash cyber exploit. Wannan shine ainihin path ɗin da nake running wannan slash desktop, okay, slash desktop slash ina cikin YouTube ne, is it? Yes, YouTube, okay, slash os module, sunan folder da muke ciki yanzu kenan, module. Okay, slash na creating folder main. So na ce za mu shiga main 2 din ne, za mu danna slash. So wannan automatically zai canza mana a directory ɗinmu daga wannan farko. Kun ga ai ko da ke already ko da mun yi run ɗin shi, za ga current directory ɗin da muke ciki. Okay, so zan yi saving wannan a matsayin new directory ko kuma yes, zai kasance new dir zan kira shi da shi. Okay, zan ce is equal to os start. So yanzu za mu yi printing wannan new dir ɗin. Okay, za mu ce print, okay, new dir. Okay, so zan yi running wannan code ɗin ku ga bambancin change directory da kuma wancan. Now so yana samun none, hakan yana nufin bai yi ba. So abin da ya kamata mu yi shine bari na goge wannan new dir ɗin. Okay, so a madadin mai printing ba za mu printing wani abu ba. Okay, so abin da za mu yi, za mu ce os dot get current working directory, haka ya kamata mu ce ma. Okay, so os dot get current working directory. So ya kamata mu printing ɗin shi ne wannan. Okay, za mu ce print os dot get working current working directory. So now za mu yi running, automatically wannan zai canza mana directory ɗin musu. Okay, ku lura now da farko wannan na farko current directory ɗinmu shine muna cikin OS module ne, folder OS module. So bayan mun shiga mun yi creating os.chdir, ya zai mana changing directory zuwa cikin main 2, wannan folder da muka yi creating ɗinta kenan. So shi yasa kaga a nan ya ƙara mana da slash main 2. So amfanin chdir kenan, yana maka creating new directory kenan. Okay, so akwai abubuwa da dama irin su okay, irin su misali kamar kuna so ku yi removing directory, zaka ce os.rmdir. Okay, so rmdir zai ma removing directory. Yanzu misali mun yi mkdir wajen creating main ɗin nan, so za mu yi removing ɗinta using rmdir, remove directory kenan, za mu ce main. Okay, so yanzu muka yi running za ku ga cewa bai dawo mana da komai ba, amma ku sa ido a nan wajen za ku ga cewa main ɗin nan ta fita. Run code now, kun ga main ta fita, saura main 2 kawai muke da ita.
Haka zalika in ka shiga ta file explorer ga saura main 2 kawai, okay. So amfanin wannan make rmdir kenan. So haka zalika akwai remove dirs, shi ma kamar yadda muke da mk make dirs, okay, akwai remove dirs wanda shi ma zai cire ma folder wadda take da parent folder da kuma child folder. Yanzu parent folder ɗin mu anan shine main2 slash child folder ɗin mu shine sub_dir, okay, wannan folder kenan, okay. So bari na nuna muku ta file explorer. Yanzu muka shiga main 2, za ga muna sub directory 2 a ciki ɗin nan, okay. So yanzu muka goge using remove dirs, zai goge mana wannan foldojin ƙwaya biyu at the same time, okay. Kun ga ta fita. Haka zalika in kuka zo ta nan, za ku ga cewa babu ita, okay. So akwai abubuwa da dama wanda za ku iya using the OS module wanda zai ba ku daman yin abubuwa da dama. Kamar yadda na ce, akwai irin su wajen maybe creating environment variable, wanda mun yi video game da environment variable, za ku iya amfani da wannan commands ɗin, okay. So kamar yadda na faɗa, domin ganin wayannan commands ɗin shine za ku yi printing na farko os.dir ɗin nan, okay. Za ku yi dir.os kamar yadda na faɗa nan, okay. So abin da zan yi shine, a misali, bayan mun yi printing, za ku ga cewa ya dawo mana da abubuwa da dama, commands command ko in ce function function da zamu iya amfani da su da dama, irin su dot dup dot encoding dot kamar yadda kuke gani, akwai irin su environ, mun yi amfani da wannan, okay. Akwai irin su dot fspath kamar yadda kuke gani, akwai irin su dot linesept kill dot isati, okay, dot listdir link open dot name kamar yadda ke gani. Akwai abubuwa da dama. Yanzu misali, mun riga da mun yi amfani da misali get current working directory. Yanzu kana so ka ga wasu function ko wasu method da functions wanda suke a ƙarƙashin get current working directory ɗin nan, abin da zaka yi, aka ce os dot, misali aka sa get current working directory, kana so ka ga wasu commands commands a ƙarƙashin get current directory ɗin nan, okay. So zaka yi running code ɗin nan, still on, zai dawo maka da wayannan abubuwan da za ku yi amfani da shi. Zaka iya amfani da format, sannan kuma akwai format_map, akwai is digit, is identifier, is lower, is numeric, okay, is it printable, is space, okay. Kamar yadda kuke gani, akwai irin su join, akwai irin su partition, split da sauransu, okay. So haka zalika kowane irin method ko ce kowane irin function kuke so ku ga wayansu bayani muhimmi game da wannan function din, so za ku zo nan wajen printing ɗin na farko, so aka rubuta os dot misali listdir. Listdir shi ma kamar akwai wayansu abubuwa da zamu iya amfani da su a ƙarƙashin shi, okay. So muka yi running, za ku ga cewa ya da muku da wayannan abubuwan. Kamar yadda kuke gani, ya ce zamu iya amfani da list dot remove, list.copy, list.clear, okay. Duk za ku iya amfani da wannan method din, okay. So insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. In kai sabo ne zuwa channel din mai albarka, muna roƙonka da ka taba mana subscribe button, sannan ka taba mana alamar ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai sharing din shi zuwa ga yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko mun yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya barin mana shi a can comment section ko kuma a description din wannan bidiyon. Wannan kenan na. So ga wanda suke so su supporting din mu, za ku iya supporting din mu ta hanyar donating din mu ta hanyar Bitcoin ko kuma Ethereum ko kuma wani abu makamancin haka. Idan kuma kuna da wata gudunmawa ko wani abu na daban da kuke so ku mana, za ku iya tuntuɓar mu a cikin social networking din mu. Na'am, so da wannan zan ci assalamu alaikum